Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Adandi kashi na 5. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu. Tsayawa ya yi cikin tashin hankali ya kira ta da wata razananniyar murya, gabanta ne ya faɗi. Ta juyo da sauri ganinsa ɗauke da kwalaban, ta nufe sa da sauri, ya daka mata wata uwar tsawa ya ce, "Uban me kike yi da waɗannan magunguna, me haɗin ki da su?" Cikin mugun razana ta fara ja da baya, yana binta cikin fitar hayyaci ya damƙi wuyanta ya ce, "Ba za ki taɓa daina halinki ba, ba za ki taɓa canzawa ba sama. Na yi miki iyakar abin da zan miki, saboda haka ki fita daga rayuwata, kowa ya yi tasa." Da sauri ta rufe masa baki da hannunta, idanunta sun yo waje ta ce, "Wallahi azim rabona da shisha ko kodin na fi wata 5 mai Abdul. Kada ka raba ruhina da naka, saboda kai da soyayyarka na haƙura da abubuwa da yawa, na rabu da mutane da yawa. Mai Abdul, ka yarda da ni, duk tantiranci na na baya ba na ƙarya, please ka aminta da ni. Na yi maka rantsuwa ba zan iya rabuwa da kai ba, ina son ka Abdul. Ina son ka, don Allah ka amince da ni, zan iya sadaukar da duk wani farin ciki na domin ka." Dafa kuncinta ta yi saboda saukar yatsunsa da ta ji daidai lokacin da Rams take shigowa. Ya nuna ta da yatsa yana huci ya ce, "Ashe ke mahaukaciya ce ban sani ba, ashe ke ɗin baki da tunani Samha, yanzu ni zaki yaudara da wannan 'yan iskan kalaman naki na 'yan iska irinki. Dama dalilin da yasa kika shigo rayuwata kenan. No wonder ni dama na san angulu ba ta jiwar banza. Saboda haka na daɗe da shirya wannan ranar. Shawara ɗaya zan baki, tun lokaci bai ƙure miki ba. Ki nemi ajinki ɗan iska irinki daidai da ki, amma ni babu abin da zan yi da ki. Na tsani halinki Samha, na tsani karuwa fasika irinki, wadda iliminta ya kasa amfanarta da komai sai lalacewa. Ni yanzu na yi soyayya da ke, na ce na yi dawa, na ce da iyayena me, kina so na ce musu a dandum ka haɗu da ke kome, shashashar banza da bata san kanta ba kawai." Yana kaiwa nan ya juya ya fice cikin tsananin damuwa da tashin hankali. Bin bayansa ta yi da gudu tana kiran sunansa, amma ko kallonta bai yi ba, ya shige motarsa ya fige ta da gudu ya fice daga gidan. Zubewa ta yi a gurin ta ɗora hannunta a ka ta rushe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Tana furta, "Shi kenan na rasa shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kai ne ka jarabce ni da son bawan Allah nan naka. Allah ka san komai, ka yi min maganin matsalata. Allah kada ka bari na rasa rayuwata ta dalilinsa, na shiga uku na ni Samhanatu." Da ƙyar Rams ta rarrashe ta, ta koma ciki ta faɗa kujera ta ci gaba da kukanta. Cikin tausayawa Rams ta shafa inda yatsunsa suka kwanta raɗau a fuskarta ta ce, "Ki yi haƙuri Samha, shi haƙuri mai tadda rabo ne, kuma guda gidan makoki da awa take. Ina jin a jikina Abdallah zai so ki Samha." Kifa kanta ta yi a cinyarta ta ci gaba da kukanta mai ban tausayi. Da ƙyar ta iya tashi ta shige ɗakinta, ta shiga bathroom ta ɗauro alwala, ta shimfiɗa sallaya ta yi sallah azhar. Ta yi nafila tare da roƙon Allah ya sassauta mata abin da take ji game da Abdallah, ya yanke mata wahalarta, ya zaɓa mata abin da ya fi alkhairi, sannan ta kwanta. Kalma mafi muni a rayuwarta a kira ta da karuwa, ita Abdul ya kira ta da ita. To waye a duniya zai gazgata imaninta ya yarda da ita ba karuwa ba ce? Waye zai yarda abin da ta yi a baya ma ƙaddarar ta ce kuma ta tuba, tuba mai tsafta. Ta yi alkawarin ba za ta sake ba har abada, haka ta yi ni a kwance ko ruwa ta kasa sha. Cikin dare numfashinta ya sarƙe saboda dama tana da asma, ga wani azababben ciwon kai da ya hana ta sukuni, ga damuwa kuma dama ita kanta ba na ɗaukar damuwa ba. Sai farkawa ta yi ta ganta a asibiti kwana 2 kenan. Tunda ta farka take zubar da hawayen nadama, ta yi da na sanin wannan baƙar rayuwar da ta yi a baya, wadda ta zame mata barazana ga cikar muradinta. Rahama ce take faɗa mata, ta kira Abdul ta sanar da shi halin da take ciki, ya ce ba ruwansa. Shi ne Mansur da Jafar suka zo suka taimaka mata suka kawo ta asibiti. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata daidai lokacin da Mansur ya turo ƙofar ya shigo. Ya zauna a kujerar da ke jikin gadon ya ce, "Sannu Samha, ya jikin?"
Bata iya tsayawa ba shi amsa ba, sai ma cewa da ta, "Mansur, don Allah ina mai Abdul? Ina fatan yana cikin aminci." Ba Mansur ba, hatta Jafar da Rahama sai da suka zubar da hawayen tausayinta. Ganin yadda suke kallonta ne yasa ta miƙewa zaune cikin kuka ta ce, "Kar ku zarge ni kuma don Allah, wallahi ban san sanda soyayyarsa ta fasa ƙirjina ta shiga ba. Kada kuma ku fahimce ni baibai, Mansur so baƙo ne da baya neman shawara lokacin shiga zuciya. Da a ce so yana shawara kamar yadda Abdul yake ikirari, da ni ma tun farko ba zan ba shi damar shiga zuciyata ba, saboda na sani ya fi ƙarfina, ba ajina ba ne. Yana da qualities ɗin da bai dace da karɓar Samha tantiriya mara kunya a matsayin masoyiya ba. Amma duk da tantiranci na, wallahi azim ban taɓa aikata abu biyu ba, lesbian da zina, ba na son su, na tsane su. Ku faɗa masa wallahi ni ba karuwa ba ce, saboda ba ni da wata hujja ta kare kaina a gurin Abdul, amma Allah shaida ne, na daina shaye-shaye tun wata 5 da suka wuce, kuma ina addu'ar Allah ya ƙara nisanta ni da shi har abada." Komawa ta ta kifa kanta saman filo ta ci gaba da rera kukanta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Rahama ce ta dafa bayanta ta ce, "Ki yi haƙuri Samha, ki sanya wa zuciyarki dangana. Insha Allahu za ki samu wanda ya fi shi." Saurin zabura ta ce, "A ina Rahama, waye shi? Babu shi duk duniya Rahama, shi na fara so kuma shi zan ci gaba da so har bugawar numfashi na ta ƙarshe." Jan hannunta Rahama ta zaunar da ita lokacin da Mansur ya miƙe. Ya gaji da ganin wannan abin tausayi, ji yake dama shi ne ya samu wadda take son sa haka. Da gaskiya ba zai taɓa wasu rairai da rayuwarta, ya yi kan tafi da soyayyarta haka ba. Fita suka yi, Jafar yana jan motar, suna sauke numfashi, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Sai da ta ƙara kwana ɗaya a asibitin sannan aka sallame ta. Jikinta ya warke amma zuciyarta ba ta warke ba, saboda kullum cikin kiran wayar Abdallah take, amma baya ɗagawa. Sai da ta kuma kwana 3 a gida sannan ranar Monday ta shirya domin zuwa makaranta. Cikin wani blue black ɗin hijab take, dogo har ƙasa, daga takalminta har safarta duk blue black ne, gilas ɗin idonta medical shine kawai fari. Ta yi kyau sosai abinka da kyakkyawar asali, kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci ramarta. Tana shiga ɗakin ɗaukar karatun aka ringa yi mata sannu, ciki har da su Zainab da suka raba gari da su saboda Abdul ya ce baya son mu'amalarta da su. Guri ta samu ta zauna tana nazarin littafin philosophy, Dr. Sa'id shine zai yi musu lecture ta farko. Har gida ya je duba ta kuma ya je asibitin, shigowa ya fara gabatar da darasinsa. Har ya gama ya fita bata san me yayi ba, wani ɗalibi ne ya zo ya tsaya kusa da ita ya ce, "Mrs. Samha, Dr. Sa'id yana neman ki, ya ce ki same shi a ofis ɗinsa." Kamar kar ta je sai kuma ta tashi ta ɗauki jakarta ta fita, ta nufi ofis ɗin nasa, ta murza handle ɗin ya yi mata izinin shiga sannan ta shiga. Zama ta yi inda ya nuna mata, nutsuwarsa ya tattara gaba ɗaya ya ba ta ya ce, "Samha, magana nake so mu yi da ki mai mahimmanci, don Allah ki tsaya ki fahimce ni sosai kafin ki yanke min hukunci." Cikin ƙosawa ta ce, "Ina sauraron ka sa." Ajiyar numfashi ya sake ba ta hankalinsa ya ce, "Lokaci na ga yana ta tafiya ba tare da na bayyana miki sirrin zuciyata ba. Wallahi Samha, tun ranar da na fara ɗora idona a kanki, na ji ina sha'awar rayuwa da ke, rayuwa ta aure ta har abada. Ki taimaka, ki ɗora ni a mizani, ki auna ni idan na yi daidai da mijin da za ki iya aure. To ni a shirye nake da na tura gidanku a yi magana, don Allah Samha kada ki ce min a'a." Wani lalataccen kallo ta ringa yi masa har ya gama faɗar abin da zai faɗa. Ta tattara yawo bakinta ta haɗiye da ƙyar ta ce, "Oke, shi kenan abin da za ka faɗa min?" Ɗaga mata kai cikin zaƙuwa da son jin abin da za ta ce, amma ga mamakinsa sai ya ga ta miƙe tana shirin fita. Da sauri ya riƙe hijab ɗinta. Ya zagayo gabanta ya ce, "Ki fahimce ni Samha, wallahi ba da wasa nake miki ba. Tunda har na kasa daurewa na faɗa miki ina son ki, a duk yanda kike ina son ki da halinki, ki amince da ni za ki yi farin ciki." A fusata ta juyo ta kalle shi tana nuna shi da yatsa, wanda ya sa shi saurin ja da baya. Cikin rawar murya ta ce, "Dama iyakar tunanin ka dakta, kana tunanin ƙaddarar haɗuwa da kai ce ta kawo ni biyu ke matsayin ɗalibar psychology? To ka yi saurin sauke hasashen, domin falsafarka ta faɗa maka ƙarya, na ce ƙarya zuciyarka take faɗa maka.
Malam, so ɗaya ne tak, kuma na riga na bayar da shi ga wanda ya cancanta. Saboda haka ka yi gaggawar mayar da kalamanka inda ka fito da su. Na barka da su, ba su da guri a zuciyata. Tana kaiwa nan ta juya ta fice da sauri tana haɗa numfashi, kusan a makance take tafiya har ta zo daidai faculty ɗinsu Abdul ɗin. Haka kawai zuciyarta ta ringa umartarta da ta shiga ko da zai dake ta ba tare da tsayawa shawarar me hakan zai haifar mata ba. Ta nufi cikin gurin, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Kan wata kujera ta hange shi, shi da abokansa, ya ɗora hannunsa a kansa kamar wanda ya tafi duniyar tunani. A nitse ta ƙarasa tare da yi musu sallama, suka amsa mata tare da kallonta. Ta fahimci kallon da suke yi mata na tausayi ne, amma banda Nasir da ta fahimci kallon mara zuciya yake yi mata. Murmushi ta saboda ita kanta bata san ba ta da zuciya ba sai akan Abdul. Ta ce, "Ku yi haƙuri, ko za ku iya bani aron abokinku don Allah?" Murmushi Jafar ya ce, "Ke da mijinki waye zai shiga tsakaninku ya ji kunya?" Maye gurbin inda Jafar ya tashi ta yi tare da saisaita muryarta ta ce, "Mai Abdul." Sauke hannunsa tare da sakin ajiyar zuciya. Ya zuba fararen ƙananan idanuwansa a kanta, ƙasa ta yi da idonta. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata, ta yi ƙarfin halin cewa, "Ya jikinka? Ɗazu Rahama take faɗa min ka yi fama da ciwon kai." A gajarce ya amsa da cewa da sauƙi, yana ƙoƙarin tashi ta riƙo hannunsa. Bata damu da irin kallon da yake mata ba, ta ce, "Ba zan yi maka dole ka so ni ba, Mai Abdul, amma na sani ko bayan raina idan soyayyarka ta yi nasarar halaka ni, za ka ke tunawa da ni a matsayin masoyiya ta haƙiƙa wadda ta ƙaunace ka domin Allah. Na yarda da naƙasin tarbiyyata da ya zame min katanga da samun farin cikina. Na yarda ban cancanci zama matarka ba kamar yadda ka faɗa, amma ina so ko da za ka yanke alaƙa da ni, don girman Allah kada ka cire ni daga matsayin da ka ajiye ni. Wallahi ni ba karuwa ba ce, ka yarda da." Fuske hannunsa yana ƙara mai da hankalinsa ga kallon ta ce, "Ta ya zan gaskata ki, Sama, bayan kina shaye-shaye? Na sani kuma maye babu abin da baya sanyawa. Shi yasa aka haramta wa duk wani musulmi na ƙwarai shan wani abu da zai kusar masa da hankali. Samha, ki yi gaggawar cire maganar su tsakaninmu, idan ba haka ba zan yanke igiyar zumuncin da ke tsakanina da ke. Kuma kamar yadda na faɗa miki a farko, abokaina su ne suka roƙe ni na ci gaba da zama a matsayin yayanki kuma malaminki kamar yadda kika buƙata." Cikin kuka mai ciwo ta ce, "Hakan ma na gode, in dai zan sanya ka farin ciki, to zan yi biyayya ga umarninka ko da kuwa zan rasa duk wani haske na rayuwata. Amma ina neman alfarma ka ci gaba da zama a matsayinka na malamina kuma yayana. Mai Abdul, jahilci na ga abin da ya shafi addinina shi ne ya haifar min da shiga halin da nake ciki a yanzu. Don Allah kada ka ba da ƙofar da wannan tawayar zai sa wani ya ƙi ƙanwarka kamar yadda kai ma ka ƙi ni, Mai Abdul, please." Sosai kalaman nata na ƙarshe suka daki zuciyarsa, zuba mata ido yana son gano abin da yarinyar da zuciyarta ta ƙi amsarta a matsayin abokiyar rayuwa. Yanda take kukan riƙe da ƙafarsa ya sanya shi jin wani mugun tausayinta. Bai san sanda ya sanya hannunsa ya ɗago ta ba. Ya sa yatsansa ya share mata hawayen ya ce, "Insha Allah ba zan gaza ta wannan ɓangaren ba, kin ji ƙanwata?" Ɗaga masa kai ta ce, "Na gode da hakan ma." Tana faɗin haka ta juya ta fice daga faculty ɗin, ya bi bayanta da kallo, zuciyarsa na bugawa da ƙarfi. Yana jin ninkin tausayin yarinyar a zuciyarsa. Tabbas da zai iya, da ya karɓi soyayyarta, amma ya san ba zai taɓa iya auren macen da ta san maza ba. Yana da yaƙinin ƙarya ne abin da take faɗa masa na cewa ba ta taɓa zina ba. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafarsa ya nufi tiyata ɗin da za su yi lakca. Ya zauna, Mansur ya kalla ya ce, "Tausayin yarinyar nan yana neman karya min budget. Mansur, wallahi da zan iya da na karɓi soyayyarta, amma ba zan iya ba, ba zan iya ba, Mansur." Kamal ne ya magantu da cewa, "Tausayi matakin farko ne na so. Abdul, na tabbata abin da kake ji game da Samha ya wuce tausayi, ko ka yarda ko kar ka yarda. Zuciyarka ta kamu da son yarinyar nan." Miƙewa zai fita, Kamal ya riƙo sa ya ce, "Ba dole na ce ka yarda ba, amma ni na sani kana son ta." Ɗaga masa hannu ya ce, "Ya isa Kamal, na gaji da sauraron waɗannan 'yan iskan kalaman naka. Me zan yi da ita? Kamal, idan na amince da wannan ballagazar yarinya, me za ta bani?
Me zan karɓa a gurinta da zai zame min abin da zan ke dubawa na yi farin ciki a darenmu na farko? Babu, ta rabar muku, Kamal, ƙila kai ma ka taɓa ɗanɗana. Dole ne a gurina na zaɓa wa ‘ya'yana uwa ta gari. Me zan faɗa musu idan suka taso suka ji tarihin rayuwar uwarsu? Kar ma a kai ga nan, wallahi tallahi Kamal, ba Samha da na san halinta ba. Ko wata ce da ban santa ba na aura, na kai mata samartaka na, ni kuma na ji ta ba budurwa ba. Wallahi a daren sai na yanke igiyoyin aure na uku a kanta. Ko wace ce ita, to kuma menene zai sa na yi abin da zai dame ni ina sani? Yana faɗin haka ya juya zai fice daga hall ɗin. Jafar ne ya ɗaga murya ya ce, "Dama na san tunaninka kenan Abdallah, amma ka sani so na gaskiya baya duba cancanta, akan ɗauko mace a danduma a sa ta ta yi istibra'i kuma a aure ta a zauna da ita zama na soyayya. Bale Samha da duk wanda ya kwana ya tashi a school ɗin nan ya san ba ta zina." Ana cikin wannan badakalar suka fara jarabawar zangon karatu na farko, ita dai Samha fefa kawai take zanawa, amma bata san me take rubutawa ba. Saboda haka ta cire tsammani da samun sakamako mai kyau kamar yadda ta saba samu. Haka suka yi exam ɗin suka yi hutu, zuciyarta cike da kewa da tunanin rashin abin da take so. Ta tattara ta ɗauki wannan a matsayin ƙaddararta, saboda duk yadda ta so shawo kan Abdul abin ya faskara. Har yanzu sun kasa komawa normal, sometimes ko wayarta baya ɗagawa, idan kuwa ta yi sa'a ya ɗaga, to gaisuwa ce kawai zai kashe wayarsa. Takan yi kukan zuci har da na fili. A ɓangare guda kuma ta dage wajen neman sauyi gurin buwaye gagar misali. Mai rahama a duniya, mai jin ƙan muminai a lahira, amma abin mamakin ba ta taɓa jin wani yanki na ƙaunarsa ya ragu a zuciyarta ba, ko da da daidai sakan ɗaya ne. Satinsu 3 a hutun suka dawo, ita ma aka yi ta ta ƙare. Lokacin da suka dawo semester da za su yi project, lokacin ne aka kafe musu result. Ba ta da carry over amma point ɗinta ya yi ƙasa sosai, lamarin da yake sabo a gurinta da duk wanda ya santa a baya. Duk sanda aka kafe result ita ce take samun point mafi rinjaye a department ɗinsu. Sai gashi wannan karin ta samu point ɗin da bai gaza biyu ba. Al'amarin da ya sosa zuciyar masoyinta, ciki har da malaminta da yake burin mallakarta a matsayin mata. Tana zaune a gadin wayarta ta yi tsuwa alamar tana neman agajinta. Sanya hannunta ta yi ta ɗau wayar tare da karawa a kunnenta ba tare da ta damu da ganin sunan mai kiran ba. "Salam," ta furta cikin sanyin muryarta da ke ƙara narkar da zuciyarsa ya ce, "My love, idan babu damuwa ki zo, ina son ganinki." Mikewa ta ta dubi Rahama da ke taimata mitar faɗuwar baƙar tasar da ta yi a jarabawa ta ce, "Tashi ki raka ni, Dr. Mas'ud ke nema na." Mikewa ta suka nufi ofis ɗin nasa, da sallama suka shiga, inda idonsa da ke cikin tabarau yake kanta. Zama ta ta ce, "Barka da rana sir." Ajiyar zuciya tare da rufe laptop ɗin da ke gabansa. Ya miƙe ya nufo ta cikin yanayin abar ƙaunar tasa. Ya daɗe da fahimtar tana cikin damuwa, amma bai taɓa tunanin damuwarta ta kai wacce za ta yi kantafi da makomar karatunta ba. Cikin dakiya irin ta mazajen fama ya ce, "Samhatu, menene yake damunki da har ya sa ki kika yi riƙon sakainar kashi da rayuwarki ta hanyar rusa plan ɗinki na zama cikakkiyar masaniyar halayyar ɗan adam? Me yasa, my love? Don Allah ki faɗa min gaskiya. Ban san ki da ƙarya ba kuma ba zan taɓa yafe miki ba matsawar kika min ƙarya." Ajiyar zuciya ta cikin so da ƙoƙarin aro juriya ta sanya wa kanta ta taƙarƙare ta fara yi masa bayani kamar haka. "Rikon sakainar kashi ka ce kosa? Ina roƙonku da ku daina zargina, ba ni na zaɓa wa kaina hakan ba, ƙaddara ta ce ta zaɓa min haka. Kun san kuwa ita ƙaddara haɗe take da bugawar numfashi. Babu yadda zan yi da ita, dole na karɓe ta a yadda ta zo mani." Duk kalaman nata bai fahimci komai ba sai son goge laifinta ta alaƙanta shi da ƙaddara. Ƙara tattara nutsuwarsa da hankalinsa ya ce, "Ki yi min bayanin yadda zan gane, my love, ko zan iya taimaka miki. Samha, son gaskiya baya buƙatar ki fahimce ni, zan karɓe ki a duk yadda kika zo min." Sai yanzu kukan da take ƙoƙarin haɗewa ya ƙwace mata. Cikin tashin hankali ya ce mata, "Ya salam Samha, mene yi miki? Ki haƙuri don Allah." Bata ankara ba sai jin hannunsa ta yi saman fuskarta, ya sa harshensa yana lashe hawayen nata, ta rintsa idonta da ƙarfi.
Duk yadda take son tsayar da kukan ta kasa, tausayin kanta da tausayin malamin nata suna ƙara fasa ɓargonta suna shiga jikinta. Su kuma ƙaddararsu kenan, yana son ta tana son waninsa, son maso wani. Da ƙyar ta iya janye fuskarta daga hannunsa, ta miƙe tana harhaɗa hanya ta ce, "Ƙaddararmu kusan iri ɗaya ce malam, kana so na ina son waninka. Na daɗe da amincewa kokawar zuwa inda ƙaddarorina ya hana ni bin zaɓin iyayena na tafiya ƙasar Ingila domin yin karatuna. Na nace sai na zo BUK na yi karatu. Sa ƙaddara uku ita ce take wahalar da ni da kai da duk wani masoyina." Cikin mugun tashin hankali ya ce, "Waɗanne ne su Samha? Guda uku tak, faɗa min su please, kada ki hiding ɗina komai." Yana kaiwa nan ya sake ta inda ta koma ta zauna ƙasan tiles. Rahama kuwa ficewa ta yi saboda gaba ɗayansu tausayi suke bata. Ku biyo mu a shirinmu na gaba da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Ina godiya.